Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yau asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi maza da mata waɗanda suke kallon mu a ko'ina kuke a faɗin duniya, a wannan tasha tamu ta Wisal, muna muku barka da sake dawowa a wannan shiri namu na Duniyar Hausa wanda muke gabatarwa ni Aliyu Rufai Gusau tare da shehin malami, farfesa a harshen Hausa, kuma mafi ƙarancin shekaru a duniyar da ake karatun Hausa, Malam Aliyu Muhammad Bunza. Bayan wani ɗan lokaci da muka ɗauka na hutawa wanda yake da ɗan tsawo kaɗan, amma da muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya ba mu damar dawowa a wannan lokacin. Za mu ci gaba daga inda muka kwana idan masu kallo ba su manta ba. A yanzu wannan karo, in Allah ya so ya yarda ya kuma amince, za mu tattauna tare da farfesa akan musulunci a ƙasar Hausa, ma'ana shigowar musulunci a ƙasar Hausa. A wannan mara za mu dubi gaba uku. Gaba ta farko, shigowar addinin musulunci da halin da yake ciki kafin bayanin Shehu Usman Dan Fodiyo. Gaba ta biyu kuma shine wani hali ne addinin musulunci ya samu kansa lokacin bayanan Shehu Usman Dan Fodiyo. Sannan gaba ta uku kuma, wani hali ne addinin musulunci ya samu kanshi bayan wucewar Shehu Usman Dan Fodiyo. Waɗannan gaɓoɓi su ne za mu ɗauka in Allah ya so ya yarda, gwargwadon abin da hali ya bayar. Makasudi a nan shine ƙarshe mu gano wace irin gudunmawa ce addinin musulunci ya bayar ga kishin ƙasa da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan al'umma. Allah ya gafarta malam, muna maka barka da zuwa da kuma dawowa a wannan fili namu.
Assalamu alaikum wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah shi gafarta malam, musulunci a ƙasar Hausa kafin bayanin Shehu Usman Dan Fodiyo, ya al'amarin shi ke?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan aka ce ana son a san tarihin bayyanar musulunci a ƙasar Hausa gabanin bayyanar Mujaddadi Ɗan Fodiyo, sai in ce wannan tambayar kurar gaddi ce. Ma'ana ba ɗaliban Hausa kawai ke da haƙƙi a kanta ba. Ɗaliban tarihi na da haƙƙi, ɗaliban walwala na da haƙƙi, ɗaliban karatun siyasa na da haƙƙi, ɗaliban musulunci na da haƙƙi, ɗaliban larabci na da haƙƙi, kowanensu. Don kowane yana da fannin da zai kula da tarihin shigowan abu da yawan da aka karɓe shi. Amma a wajen malamanmu da mu ɗaliban Hausa, muna ganin tarihin zuwan musulunci a ƙasar Hausa wata irin babba karkara ce wanda ka yi kaɗan ka ce ga lokacin da ya zo. Kai tsaye ka yanke mai hukunci da rana ba shi yiwa. Har ma wasu malamai na ganin har da ƙarni ba a iya yanke masa, don duk ƙarni da ke tunanin ya zo, to zuwansa ya gabaci wannan ƙarni. Dalili kuwa, ba a tantancewa a fayyace zuwan musulunci ƙasar Hausa sai an fayyace iyakokin ƙasar Hausa da hanyoyin da ke sada ƙasar Hausa da sauran ƙasashen duniya.
Na'am.
Domin manyan ƙasashen duniya. Domin dalili ko shine Bahaushe yana hulɗar kasuwanci. Akwai cinikin bayi tun gabanin zuwan addinin musulunci. Akwai cinikin hauren giwa da gishiri da mangul da sauransu.
Akwai cinikin kayayyaki na sanyawa da madubai da ake sai a ƙasar Hausa.
Na'am.
Akwai kuma cikin cinikayyar fatan giwa, fata da wasu abubuwa da ake cikin ƙasar Hausa.
Na'am.
Waɗanda ke ɗaukan waɗannan kayan suna kai su ƙasashen da dugadugan bai haushe bai taɓa takawa can ba. Kuma can wajajensu musulunci ya bayyana.
Na'am.
Kamar mutanen Masar da sahabbai sun zauna ciki, tabi'ai sun zauna ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Misar kuma ta karɓi musulunci tun lokacin mai tsawo.
Na'am.
In aka duba masallacin da ma Amr bin Aswad gina a cikin Misra, za a kamar wajen gari ma yake a cikin Masar. Amma waje, eh, amma kaga yanzu kuma a cikin gari saboda me?
Wajen garin Masar. Na'am. Na'am.
Saboda bunƙasa wuri.
Na'am.
To magabata suka ce to in an ɗauki wannan, aka ɗauki musulunci daga nan ya zo daga Misra shigo ƙasar Hausa.
Na'am.
To yana dogon tarihi kenan, ya shigo ƙasar Hausa ya Allah tun lokacin manyan sahabbai, in ma ba a ce tun lokacin zamanin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dalili ko shine ita ƙasar Hausa tana maƙwabtaka da ƙasar da ake kira Chadi yanzu.
Na'am. Na'am. Ƙasar Chadi.
Eh, wadda ake kira Chadi yanzu.
Na'am. Na'am.
Chadi kuwa tana maƙwabtaka da manyan ƙasashen Sahara, wanda ga wannan ƙasar Hausa, ita ƙasar Hausa tana da maƙwabtaka da babbar ƙasa da kira Borno, daular Borno.
Na'am. Na'am.
Sananniyar daula ce a duk tarihin a duniyar baƙar fata.
Na'am.
Ita ko Borno tana da hulɗa da ƙasar Masar ta hanyar cinikin bayi da kuma harka ta kasuwanci.
Na'am.
Shi yasa mutanen Borno suke kiran wanda ke Bahaushe Afno.
Afno.
Dalilin kiransa Afno ma'ana mai ɗaura ganye.
Na'am.
Saboda lokacin bayi aka ɗauko musu ƙasar aka kawo musu suna ɗaura ganye a jikinsu ba sa tsirara.
Na'am. Na'am.
Sai a kira su Afnori, Afno ko Afnori. In sun ce Kirdi suna nufin arni.
Na'am. Arne kenan.
Eh, eh, amma suka ce masa Afno.
Kirdi. Na'am. Na'am.
To wasu na jin a lokacin ne aka samu tawaga ko kuma wata zuriya daga cikin bayan da aka ɗauka ƙasar Hausa har suka shiga a cikin Borno.
Na'am. Na'am.
Har suka musulunta, suka zama su masu mayau, ma'ana tafinta, masu fassara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har ana dawowa da su kuma kai su can suke hulɗa da masu zuwa, wasu kuma su zo Larabawa nan ai hulɗa da su.
Na'am.
To idan haka ne kuwa ba mai tantance wani lokacin musulunci zo ƙasar Hausa.
Na'am.
Domin a iya sanin tarihi hatta da Sayyidina Bilal ai an ɗauki daga Ethiopia ne aka kai shi Saudiya ya zo Makka a matsayin bauta.
Na'am. Ba shakka.
Kaga tun wannan zamanin ne.
Sosai. Na'am.
To in za a bi wannan zamanin ko za a ce to Allah ɗai ya san wani lokaci ba shekar musulunci. In ma ka ce musulunci ya zo ƙasar Hausa tun lokacin annabin rahama ba kai musu ba.
Na'am. Ƙasar Hausa.
Ba kai musu ba, za a yi musu ka ba.
Kenan akwai wani yanki da ake cewa ƙasar Hausa tun zamanin rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai ƙasa ce ma kekiye ce, ai ƙasar Hausa gaba ɗaya su Laraba su don su kiranta.
A nazarci. Na'am. Eh, Bilad Sudan.
Alhamdulillah.
Na'am.
To amma ita su Hausawa ba su don su kiranta ba.
Na'am.
Don ba ka kiran kanka da sunan wani wanda ya maka, kana sunan na kanka.
Na'am. Ba shakka sosai.
Ƙasar Hausa ba ƙasar ce duk gaba ɗaya, a'a akwai ƙasa mai suna ƙasar Zamfara.
Na'am.
Akwai ƙasa mai suna ƙasar Gobir.
Na'am.
Akwai ƙasa mai suna ƙasar Kabi.
Na'am.
Akwai ƙasa mai suna ƙasar Katsina. Akwai daula ta Zazzau. Akwai daular Kano.
Ko ƙasar Zamfara.
Akwai Zamfara. Kaga ƙasa ma keken wuri ne wanda kowane suna hulɗa da mutane daban-daban.
Mm. Ba shakka sosai. Na'am.
To amma iya sani a iya tarihin masu talin tarihi malamanmu sukan ce lokacin da musulunci ya bayyana a Makka, lokacin manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, hijira ta farko da aka sa sahabbai suka yi sun yi ta zuwa Habasha ne.
Na'am. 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 Sallam. Na'am. Zuwa Habasha. Na'am.
Kuma suka yi hijira zuwa Habasha har suna ganin kenan musulunci sai da ya zo ƙasar Afirka ma ya zo Madina.
Na'am. Na'am. Ba shakka.
Domin daga Habasha ne aka yi ina?
Aka yi Madina.
Aka yi Madina.
Ta hijira ta biyu.
To lokacin da kuma suka zo Habasha ba mutum ɗaya zo ko mutum biyu, malaman ta sun saɓani suna cewa su sun 40, wasu ce sun kai su 65.
Mm. Ba shakka.
Don har yanzu idan aka zo Ethiopia akwai kabarin sahabbai 44.
44.
44.
Yanzu magana da ake yi.
Yanzu magana wasu ce a ai kabarin 30 ne, wasu ce kuma kabari 15.
Mm. Mm.
To idan kabari ya wuce 10 waɗanda suka zo ka sun yi 100.
Sun yi tabbas.
Don cuta ce ba annoba ɗauka gari suka mutu ba.
Don ba dukan sun ka mutu ba.
Alhamdulillah.
Ba shakka sosai.
Kuma akwai tarihin cewa a nan cikin Habasha aka ɗaura mu annabin rahama sallallahu alaihi wasallam aure.
Mm.
An yi haka?
Musamman.
Eh ƙwarai, da wata mata.
Na'am. Na'am.
Alhali shi na Makka.
Mm.
Ina ta gani.
Habashi.
Kenan zama Habasha wani dogon tarihi ne.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To ita kuma Habasha tana hulɗa da Saudiya kan waɗannan cinike-cinike da zamantakewa tun gabanin addinin musulunci.
Mm. Mm.
Domin su Habasha suna da harshe mai suna Amharic.
Na'am. Ma
Rubutun Amharic ya gami larabci shekara wajen 600.
600.
Da gudu, da gudu ya guji larabci sosai.
Na'am. Na'am.
Kaga in ka ɗauki wannan sai ce ita kuma Habasha tana da hulɗa ta ƙwaƙwal da Misra ta cinikin bayi da kuma zinari.
Mm. Tabbas.
To wannan hudda Misira, ita kuma Misira gata tana da hudda ta hudda Borno, kuma ta hanyar cikin bayi ce.
Mm.
Ita kuma Borno da ƙasa Hausa sun ƙasashen Dahomey da aka kawo mata bayi a zo da su.
Mm. A zo da su. To yanzu lokacin shigo musulunci ƙasar Hausa yana da wuya.
Ka kenan tantance lokacin da musulunci ya zo ya da wuya. Saboda daga cikin Larabawan da ke zuwa cinikin bayin akwai musulmai, akwai kibdawa, akwai Yahudu da Kirista cikin su, ga sunan barkatai.
Eh. Na'am. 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 Na'am.
Ka kenan duk inda mai addini ya je tallan addinin sai ki ba san iya wanda ya musulunta ba, ba san iya wanda aka cikin addinin Kirista ba.
Na'am. Na'am.
Shi yasa a cikin Masar akwai unguwa a can lokacin ciniki ma'aikata a Darul Albarnawi, ma'ana wuri na mutanen Borno,
Na'am. Mm. Mm. Kamar a ce anguwar bare-bari misali.
anguwar bare-bare, saboda yawan yawan sunan da zaman sunan da sadda Qur'ani da me suka da wannan haddar suka sadar da musulunci ƙasar Hausa.
Mm. Na'am. Na'am.
To nan wurin ta yiwu saboda dalilin wannan yasa wasu ke ganin mata ake kiran wasu mutane ta kare.
Mm. Takari.
Eh, na sai mun san wannan dan tarihin kamu mu yawon shigo musulunci ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
Kalmar takare kalma ce da wasu malamai magabata mu suka yi saɓani akan ta.
Na'am.
Wannan ce ana kiransa takare saboda wai takrur, a ce black takrur.
Mm. Takurur, eh, la takurur, eh.
Akwai ƙasa da ake ce takrur. To ana ce da wannan aka samu takare.
Kamar Sarkin Musulmi Ahmad Bello ya ambace su kenan Infaqul Maisur, eh.
Alhamdulillah, ya sarki musulmi Muhammadu Bello ko ya rubuce a cikin littafinsa.
Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a'a, ai kalmar takare da kalmar Tukur ce, Muhammad Tukur.
Na'am. Na'am. Tukur. Tukur.
Tukur.
Na'am.
Wai shi Muhammad Tukur lokacin da wani Muhammad Tukur ya je aikin haji, ya je da mutane da yawa da bayi da al'umma da yawa, aka samu wannan kalmar takare, daga nan aka samu takare.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu ka ce a'a, ai kalmar takare da kalmar Tukolo, akwai wata daula ake Tukolo Empire, daga wannan Tukolo an ka samu wannan wanda yake Mandingo ke cikin wannan daular da yawansu, da na aka same ta.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Wasu masanan mu suka ce a'a, ai kalmar takare Bahaushe ake kira takare, saboda yawan aikin hajjin da yake yi, yayi sau ɗaya, yayi sau biyu, har yayi sau 10, sai ga shi dan Saudiya da ya so aikin hajji sau guda ko Balarabe ya isa, amma yawan zuwan da yake aikin hajji ake ce mai takare, saboda takrar da kalmar takrar daga maimaitawa.
Na'am. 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 Saboda takrar. Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu suka ce a'a, daga cikin masanan mu har akwai irin Sheikh Nasir Kabara, Allah ya yi musu, suka ce a'a, ai shi in an kawo tarihi suka ce ba a ƙaryata kowa, amma za a bi kowa da hujjarsa.
Na'am. Amin. Na'am.
Hujjarsa ke tabbatar da ina ya dosa, sannan ina makurar hujjarsa.
Na'am.
Ya ce saboda haka shi bai ga illar masu cewa an samu kalmar takarare takare da karatun Qur'ani, saboda Bahaushe ina karatun Qur'ani maimaitawa yake don ba harshensa ba ne.
Mm. Na'am. Takrar kenan.
Da suka koyi Qur'ani Misra, in ana cewa hatta zultum, sai ce hatta zultum zultum hatta maimaita da yake aka ɗauke takare.
Na'am. Mm. A maimaita har a ƙware. Na'am.
Shi yasa ma a cikin tsarin barkwancin Bahaushe aka ce da karatun Bahaushe da karatun buzaye karatu ne da an ka aro gaba ɗaya a cikin jami'ar Timbuktu.
Na'am. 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 Na'am.
Shine karatun in an ja shekara guda gaba aka tsayi ba a kai aya, za a bar almajirin nan gaba ta yawo sai gobe kawo ta gaba.
Mm. Na'am. Na'am. Da karatun Bahaushe da karatun Buzaye.
Shi yasa buzaye da karatun mutanen duk gaba ɗaya jami'ar Timbuktu ne asalinsu.
Na'am.
Saboda an ce wata rana wani malami Bahaushe ya iske buzu na karantar da yaro, yaron na haɗin zurtum zurtum zurtum, sai ce malam a gyara ma yaro karatu, ce a gaskiyanta ji hatta ta kwana, ma'ana jiya kwana hatta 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 yau kan zurtum zurtum, gobe ce gobe kuma za su tashi muƙabala.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. To. Eh. Ya
Ka kenan dole karatun tun da gaba gaba ake biyan sa.
Eh, to.
To da wannan karatun gaba gaba shi yasa ake kiransu takare.
Eh, ana maimaitawa. Na'am. Takrar. Na'am. Takari.
Shi ne takare saboda maimaitawa.
Na'am. Mm.
Har aka kai babin mutane masani suna kawo musu Qur'ani wurin da babu wasulla, wurin da babu madud, babu madda, babu ja, Bahaushe samu halarci kamar a ce fataqabbalaha, sai ga fataqabbalaha din shi mai abin ya mai nauyi, saboda abin da ka zo bi si mil la hi ra ha, tunda bakon abin ne bai san shi ba.
Mm. Mm. Eh, mai nauyi. Mm. Mm. Gaba gaba, eh, gaba gaba. Mm.
To da karatu ya zo ya cunkosu ƙasar Hausa, har Qur'ani ya baje kolinsa, aka waye gari daga Borno ake koya ma Hausa suka karɓi har da Qur'ani ba karatunsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Karatun ya hito musu wajen Morocco, amma har da Qur'ani daga Borno an fara asasa ta.
Na'am. Daga mutanen Borno.
To ta zo ƙasar Hausa aka waye gari duk inda ke da musu matsala da su mutanen Borno su Hausa duk aka fata ne, suka ɗauki dabaru iri-iri.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai kuri, akwai kwamsa, akwai akwai kai aya 5 akwai da za a tsaya, in ka aya 15 akwai da za ka tsaya domin a tabbata karatu yayi.
Na'am. Na'am.
Kuma idan aka samu wurin da gaba ɗaya babu madda, to maimaita abin aka yi aita ya sannu sannu.
Mm.
Wasu ka ce aina aka samu takare.
Na'am, wajen maimaitawa ga.
Har yanzu in ka zo ka samu sannun ƙwararrun arrama daga cikin ɓangarorin ƙungiyoyin addinin musulunci, za ka ji in suna karatu waɗanda karatu tun da can da ne na Borno, Ba su cewa fataqabbalaha, sai an yi takama.
Na'am. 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 Sai dai Eh, fata qabbalaha.
Sai shi ne takama.
Na'am.
A ce fa ta ka ba la a rabuwa bi qabulin hasani, to ka thank you, to ka takama.
Ah, mm. Eh, sai a sabka. Eh. To tsara ga mutum kafin mu ci gaba.
To idan haka ne, daga nan ne wasu ke ganin nan an ka samu takari wajen kidan abu kukukuk.
Eh, na'am. Eh. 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 To yanzu wannan ra'i na ƙarshe da ake magana akan ma'anar kalmar takari, ko malamai sun yi ittifaqi akan shi?
Eh, malamai da yawa sun rubutu a kansa.
Eh. Su amma amma ba su ittifaqi ba ko suna ce takamaimai?
Malaman tarihi sun ittifaqi cewa suna ganin takare, suna ganin takare ba kalmar Hausa ba ne, Laraba ne suka karɓo ta.
Eh, na'am. Eh, cewa cewa wai daga maimaita karatun Qur'ani ne aka samu kalman takari, ba daga maimaita haji ba, ba daga waye ba, daga waye ba.
Su kuma su kuma shi yafi inganci. Eh, shi yafi inganci, ba shi ba ne, shi yafi inganci.
Na'am. Na'am.
Maimaita kalmar Qur'ani shi yafi inganci, domin an ce maimaita aikin hajji sai mu ce mu ɗalibai ba haka ba ne, don lokacin Bahaushe ne ɗauke wajen shekara 1 da shida kamin je Makka, in ya je ko ya dawo shi kenan ba sa koma.
Na'am. Mm. Mm.
To ne maimaita kenan.
Mm. Ba shakka ba maimaitawa.
Kuma kalmar ta ta mu
Wani ma in ya je bai dawowa lokacin.
can aka rasuwa an tsaya Sudan ai da mi ga shi ma malaman tare na gaya daga shekara ta 1980 akwai ɗan Najeriya miliyan 6 cikin Sudan.
Wani kuma zai tsaya Sudan ya yi ɗaya da jikoki. Mm. Mm. Eh. Ba shakka. Babu shakka.
Ta shekara 1980 ba, akwai ɗan Najeriya miliyan 6 cikin Sudan wanda suka ta yi aikin haji, sun zanna can sun gaba ɗaya Mannanu ko da ya fara ƙuran alewa.
1980. Mm. Ba shakka sosai. Da wuya ne gaskiya a iya yin aikin hajji sau biyu a wannan lokaci.
Eh, alhamdulillah. To ka kenan ba za mu cewa da wannan zuwa ba ne.
Yana da wuya ƙwarai da gaske. Mm. Tabbas ba shakka, ba shakka. Amma shi wanga aiki na karatun Qur'ani, eh.
Sannan in kuma muka ce don an ce makalma wai don Tukoro Empire ne ko Muhammad Tukur ne, to me yasa ƙasar Hausa Bahaushe ɗaya ke takari, kuma Bahaushe ɗaya ke takari, kuma Bahaushe kaɗai ke kiran wani takari?
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya.
Ba isa ɗan Ghana ce mai takari. In kada an ce mata takari, to Bahaushe ne ce mata takari.
Ba a ce. Ba shakka.
Ba iska ɗan Mali ya ce mata takari, ya ce mata takari, Bahaushe ne ce mata takari.
Na'am.
Ai akwai yan Asian can da yawa, har ma ga unguwa nan su babba cikin Makka suna Nakasa.
Mm. Ba shakka, amma ba shi masa kare.
Nakasa ba kan takari.
Tabbas.
Saboda haka asalin kalmar, mu yi wa malumman mu adalci, dole daga karatu su samu asalinta.
Na'am. Na'am. Allah ya gafarta malam.
To idan muka ɗauki wannan sai mu ce to in haka ne, to kenan musulunci akwai hannun 'yan kasuwa ciki,
Na'am. Na'am. Na'am.
'yan kasuwa musulmi na asali.
Na'am.
Musulunci akwai hannun kiristoci da Yahudawa masu ƙoƙari su bata addinin musulunci, suka shigo da shi ƙwarai, suka shigo da shi ƙasar Hausa, ma'ana ƙibɗawan da ke Masar da ke cinikin bayi sun fara ganin an fara musulunta, su kuma so da rigan musulunci alhali ba musulmai ba ne.
Eh, na'am. Wata sabuwa wai na'am. Na'am.
An kama irinsu da yawa Kano, an kama irinsu da yawa Katsina, an kama irinsu da yawa Borno, an kama irinsu a ƙasar Gobir.
Don su ɓata musulunci. Eh, na'am. Mm.
Sun zo ne suna musulmai ne, larabcin da suna jinsa, suna karatu, sun iya karatu, abubuwan sun iya su, amma ainihin su ba musu samu karɓuwa ga 'yan ƙasa, ba su ciniki, ba su bayi a ƙadar ba ma an ba su ai su a ƙadar su waɗannan mutane gaba ɗaya jikokin manzon don farare ne, a ɗauke sidi fari.
Na'am. Mm. Don su samu karɓuwa ga 'yan ƙasa kenan. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ka kenan musuluncin ba musulmai ɗaya suka kawo shi ba, akwai wanda ba musulmai ba sun kawo domin su ɓata shi, a ɓata ma Hausawa ra'ayi gabanin a zo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka kenan irin wannan za mu ce musulunci ya ɗaya ƙasar Hausa, ko kuma mu ce babu wanda zai iya yanke muna ƙarni ɗaya da ya shigo. In muka koma cikin tarihin Muhammadu Bello, sarkin musulmi, a'a, lokacin da ya samu ta fitina ta siyasa ba mu san ta kasance ba, mun dai jita da shi da abin nan wanda kuma Zamfara, Allah ya rasuwa da shi, shine Abdulsalam Gimbana.
Na'am. Infaqul Maisur kenan. Na'am. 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 Na'am.
Ya rubuta littafi mai suna Sardul Kalami fi ma jara baini wa baina Abdulsalami.
Mm. Bana Abdulsalami. Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am.
Cikin wannan littafin Muhammad Bello ke cewa Abdulsalam asali ba are
Na'am. Na'am.
kuma sunansa na asali Mika'ilu.
Mm. Tabbas.
Abdulsalam ya yi zamani da Sheikh Usman Dan Fodiyo.
Na'am.
Yau tsakanin Sheikh Dan Fodiyo komai kida raganci muna ce akwai shekara 200 da jihadi.
Na'am. Na'am.
Wanda ya zamanta da Sheikh Dan Fodiyo,
Na'am.
ubansa ya sami suna Abdulsalam Mika'ilu.
Na'am. Na'am.
Dole ubansa na masana da addini da ilimi.
Dole.
Don haka suke ganin cewa addinin Bani Isra'ila ya shigo cikin Sahara ya fara cikin Hausawa, suka karɓe shi baboce.
Na'am. Na'am. Kafin addinin musulunci.
Alhamdulillah. Saboda suna Mika'ilu a wancan lokacin da aka bashi duk ƙasa Hausa babu mai suna Mika'ilu a rubuce, mu taɓa samu ko cikin zuwa Ɗan Fodiyo ba mai suna Mika'ilu.
Mm. Ga lokacin. Babu. Babu. Tabbas.
Mai suna ko Mika'ilu suna da masaniya akan saukakin littattafai.
Ba shakka sosai.
Shi yasa da za a gafarce ni, akwai wani tarihi ba mu tantance shi ba, amma mun san ana yin sa don adawa ko kuma ana yin sa bisa kure.
Na'am. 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 Na'am.
Amma ni na kanta da kana cikin tsarin sarakunan Gobirawa akwai Muhammadu Mai Gici.
Na'am. Muhammadu Mai Gici.
Eh, Mai Gici da kyau.
Cross kenan. Na'am.
Bayan ɗin ko sarki nawa ne?
Muhammad Mai Gicciye kenan.
Thank you.
Na'am.
To an ce na tafiya da laya ce wurin abin nan, wurin jihadi.
Na'am.
Amma layar Ka gane abin da ke kenan.
Mai cross. Na'am.
Wannan ko ba mamakin sa, domin tantagaryen tarihin Gobira ya nuna cewa daga gabas suka fito.
Na'am. Na'am.
Kuma gabas dole a samu addinai iri-iri.
Na'am.
Sannan kuma ba a yi mamaki ne an same su da addinin Kirista, don shi al'addinin sauke lokacin.
Na'am.
Kilan suna da wannan addini tun gaban sauka addinin musulunci.
Na'am.
Kenan ma abin alfahari ne a ce suna tare da Allah shekaru ɗaruruwa suka wuce tun gaban musulunci ya zo.
Kafin musulunci, ba shakka sosai.
Saboda musulunci dama na suna cewa ba mu shahe wata aya ba face mun kawo tafi ta ko tafi ta alkhairi. Don haka suna da Gobira da masaniya ga saukakin addini tun gabanin addinin musulunci ya zo.
Ba shakka sosai. Na'am.
Saboda mi Gobira suna cewa su fa mutanen gabas ne.
Tabbas.
Kuma suna nuna dangantakar zuwansu daga ina?
Daga Masar.
Daga Masar. Kenan idan na ce musulunci ya zo karni kaza, na yi kure, don ga Gobira sun zo, kuma musulmi suka zo, kuma ko suka iske Zamfarawa, suka iske su alƙalin wa suka iske?
Ba shakka. Alƙalin.
Zamfarawa, ina suka iske Zamfarawa? Zamfarawa suka ce suka karɓi bakuncin Gobirawa.
Gobira, na'am.
Eh, suka karɓi bakuncin su.
Na'am.
Saboda su sun zo daga Masar ne.
Na'am.
Kuma Masar ɗin nan ta riga ya duk ƙasar duniya karɓar musulunci.
Tabbas.
Kenan idan muka ce watakila ga ɗan zato musulmin farko a ƙasar shine Bagobiri, ba mu yi kure ba.
Ba kure ba.
Ina muka yi kure?
Na'am.
Domin masallacin da aka fara yi Afirka, a ina aka yi shi? A Masar.
A Masar.
A Masar.
Tabbas. Tabbas.
Gama ne a zo Abu Jami'a Sankore. Kenan idan muka ce har yanzu baƙaƙen fata na da wani matsayi musamman a cikin Misra, domin an yi sarakuna 26 baƙaƙe.
Na'am. A cikin sarakunan Masar.
Masar. Ka kenan Gobira in su ce 'ya'yan sarauta ne, ba Gobiri ke ba, tarihi ne.
Allah ya
Kaga za mu ce mun aminta da wannan.
Ba shakka sosai.
To kuma sai ka dubo tarihin daular Kabi, sai aka ɗauko layar tarihin Kanta gaba da aka ƙare shi a koma Bagdad.
Tabbas.
Kaga idan suna da alaƙa su ma da Bagdad, to wa zai iya yanke hukunci lokacin addinin musulunci ya zo?
Da Bagdad.
Idan ma kace ƙarya suke, sai ka bi tarihin tarihi za ka tabbatar su ko ƙaryata su.
Tabbas.
Kuma abu ne mawuyaci dan adam ya ce ga inda ya fito har samun ƙanshin gaskiya a ciki.
Yana da wuya, don almaru adra bi nafsihi.
Da kyau.
Ba shakka.
Kaga mun ɗebo Kabawa nan.
Na'am.
Nan kuma muka ɗebo mutanen abin da mutanen
Gobirawa.
Gobir. Mu koma a Katsina.
Na'am.
In aka dubi tarihin
Dama su ne manyan daulolin ƙasar Hausa.
Da kyau.
Na'am.
Duk Larabawan da ke tasowa da kawo addinin musulunci, Katsina suke yin sansani.
Na'am. Na'am.
Saboda lokacin Katsina tana haɗe har cikin ƙasar da muke kira Nijar yanzu.
Na'am.
Shi yasa ma yanzu ai sarkin Maraɗi ce mai sarkin Katsina Maraɗi.
Sarkin Katsina Maraɗi, tabbas.
Alhamdulillah. Kaga in mun ɗauko Zamfara, ita kuma lokacin haɗe take da Katsina.
Na'am. Na'am.
Saboda daga cikin Zamfara har ka kai har cikin garin Bilbi, har cikin ƙasar gaba ɗaya, ana kiranta Katsinan Laka.
Na'am. Tabbas.
Ka kenan ƙasar Hausa haɗe take, ana jejjere kamar kashin awaki.
Ba shakka. Ba shakka sosai.
Kenan duk abin da ya shafi Katsina ya shafi mi. Sannan kuma duk manyan malaman da aka ce Laraba sun zo a cikin ƙasar Hausa, Katsina suke zuwa.
Ba shakka.
Bai ya ce zo Katsina ba wanda ya magana da su.
Bai yiwa.
Cikin Katsina akwai ungoyi guda biyar kai tsaye sunayen ƙasashen Laraba gare su.
Na'am. Kai tsaye.
Don ci aka taso, eh ƙwarai.
Yanzu haka.
Eh ƙwarai, don ci aka taso.
Na'am.
Aka zo. Ɗaya daga cikin fitattun da sani a cikin manyan fitattun masanan Katsina, akwai wani fitaccen masani mai suna Professor Mutasim Ibrahim, wanda shine a shugaban jami'ar Umar Musa Yar'adua.
Na'am. Na'am.
Asalin kakansu da Larabawa ne.
Na'am.
Daga nisa ma baka Bahaushe ba.
Na'am.
Amma kuma baka da korarsa Katsina, saboda an zo an kawo ziyara alheri, kuma an zauna an gari ka zaka mafi yawan malamai duk gidajen suka fitowa, ma'ilmanta gidajen suka fitowa.
An zama Na'am.
Ka kenan mutum ya yanke shawarar ga lokacin da musulunci ya zo ƙasar Hausa yana da wuya, domin akwai musulmai suka yi kaka gida.
Yana da wuya.
An ɗaya da zamani mai yawa.
Na'am.
Ma'azayyan Kano wanda ke ma'aji Larabawa ne.
Wanda ke riƙe da Ma'aji.
Ma'aji masu rubutu Larabawa ne. Larabawa ne.
Na'am.
Saboda suke da dabarar rubutu.
Kuma kila tun lokaci mai tsawo kafin Malaman tarihi sun ka ambata cewa musulunci ya shigo.
Tun lokaci mai tsawo. Kaga tun lokaci mai tsawo. Don haka cewa ga lokacin da musulunci zo kai tsaye ƙasar Hausa abu ne mai wasu kusan ma in muka son kai sai mu ce a zatonmu babu al'ummar da ta riga Bahaushe karɓar addini a duniya bakar fata.
Yana da wuya. A duniya baki ta fata.
A duniya bakar fata.
To alhamdulillah.
Babu al'ummar.
To Allah gafarta mala, yanzu da wannan bayani idan za mu dawo ga abubuwan da muke da su a rubuce yanzu, duk da yake na so wannan bayan da malam ya kila ko ba a rubuta ba, ana da niyya a rubuta shi nan gaba. Yanzu mafi yawa ga abubuwan da ake rubuta an yi bayani akan fatake da sufaye da ko malamai Wangarawa a matsayin waɗanda suka shigo da addinin musulunci da ƙasar Hausa, kuma aka ce lokacin sarkin Kano Aliyu Yaji.
Azamiya.
To ɗan Tsamiya. To Allah ya mala, ya zamu da wannan ilimi da a rubuce yanzu?
To mun yarda da shi, kuma shi ilimi ne rubutacce saboda malaman suka faɗe shi.
Eh. Sannan kuma mai da shi wace irin gudunmuwa ce su Wangara sun ka bayar ga addinin musulunci?
Kuma idan yanzu idan za mu iya cewa za mu iya cewa abin da ke rubuce ba mu yarda da shi ba, a yi mun kawo makaratu tashin hankali.
Na'am. Na'am.
To mu waye koyar da mu?
Na'am.
Kuma har yanzu ɗaliban su muke, suna nan a raye, kuma alhaƙiƙa sun san ba iya ba.
Na'am. Allah ya gafarta mana.
Abin da muke cewa shine su malaman ne sun ce lokacin Aliyu Yaji ɗan Tsamiya an samu Wangara wajen 480 sun zo cikin Kano sun kawo ziyara.
Na'am. Na'am.
Daga cikinsu akan tuna sunayen fitattu, daga cikinsu akwai Malam Gwarzo, akwai Malam Ɗanbatta, akwai Malam Sheshi, akwai Malam Ɗan Burju, sannan akwai Gurdumus, akwai Auta, akwai Sheshe, ga sunan, akwai Liman, sannan akwai da ake cewa Akwal.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga suka zo suka zauni Kano, suka kawo alkhairi hanyar su zuwa aikin hajji ne.
Na'am.
Suka sauka gidan sarki.
Na'am.
Aka ce sun iske a zamanin mulkin Aliyu Yaji ɗan Tsamiya.
Na'am.
To idan dai lallai zamaninsa ne kuma shi sunansa Aliyu Yaji ɗan Tsamiya, to akwai wanda ya same suna Aliyu.
Na'am. Dole akwai shi.
To dole same suna Aliyu ko musulmi ne.
Musulmi ne ba shakka.
Kenan sai mu ce kilan Wangara sun jadda addinin musulunci Kano ne, amma sun iske Kano da musulunci.
Amma ba suna kawo shi ba.
Kuma da an ce sarki musulmi ne, to mu hukuncin mu Kanawa musulmai aka same su.
Na'am. Na'am. Ko da Wangara sun su.
A dama sai dai an ɗan gyaran fuska wannan za mu ce an yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma in dai har malaman sun aminta sunan sarkin Aliyu Yaji ɗan Tsamiya, to ba ko Aliyu Yaji ɗan Tsamiya duk ko sunansa Aliyu Gunki.
Na'am. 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 Inda an ce Aliyu.
In dai ya ce mai Aliyu, to muna ganin cewa lallai addinin musulunci ya zo Kano tun gabanin zuwansu.
Na'am.
Su akan hanyar su ne so ƙara jaddada shi.
Na'am.
Don a lokacin Kano tun giwa ce, ko ina mutane na zuwa, da Larabawa da Fulani da Buzaye da kowane cikin Kano.
Na'am. Ba shakka so. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga cewa a wancan lokacin irin babban alƙarya irin Kano a ce musulunci bai zo ba sai zuwan Wangarawa mutanen Mali, muna ganin akwai ɗan duba.
Na'am. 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 Na'am.
Amma watakila su Wangara ɗin sun zo sun ƙara inganta addinin musulunci ne.
Na'am.
Don an ce sun zo da littattafai, sun zo da muktasar lokacin, sun zo da littattafai na fiqh, sun zo da littattafai na hawu.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga sun taimaka ƙwarai.
Sun taimaka.
Amma abinda ko malaman suka ce to su Wangarawa su suka assasa ma Bahaushe kidan baki da Hausa da harfin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kama a ce wanga aluna yanzu ce don su kansu ba Laraba ba ne, suna da harshen su.
Mm. Su Wangarawa.
A ƙwarai ba Laraba ba ne, muna da Mali ne,
To, na ba shakka mutanen Mali ne.
muna da Mali ne, suna da Hausar su, kuma ba Larabci suka zo ba.
Kuma ba da Larabci sun ka zo ba eh.
Suna kuma don mutumin Mali muna da su har yanzu, muna hulɗa da su, muna karatu da su, mun dan kai musu dan ziyaran ban girma a fahimce su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk mutumin Mali yana da matsalar takadarin sauti, bai faɗin ƙa, ɗa, ɗa, tsa, ƙya, gwa, kya, bai iya faɗin su.
Ba ya furta su da kyau. Na'am.
Don haka dole ya zo karanta da Bahaushe za a gane bai iya faɗin wannan abun. Yadda ba mu faɗin ƙaf, shi ma bai faɗin ƙaf, sai ce ƙaf mu shi ka kenan yaro ba ya ɗaukan yaro sai rungumi hadi.
Eh,
Mu duka koyon koyo ne ake yi.
eh, koyo koyo da ake yi.
Amma suka fahimce mu, suka aza musu ga wata hanya irin suka aza kansu akanta cewa bakin da buwaya mu a sa cikin harshen gado a gari za a yi, sai a ɗauki ɗaya a cikin ga alu, a cikin ga alu baki ne.
Eh. Na'am. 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 Eh, alu baki.
Don ga yadda bakin ɗan ta suka rubuta shi, shi kuma alif da dama kullum mai sama yake, kuma ja alƙalmi aka rubuta shi, sai a ce aluja.
Eh. Eh, sai a sa kuma jar tawada.
To ce masa da aka yi aluja shi yasa malamai suka ce to in haka ne musulunci ya yi ƙarfin Wangarawa, karatu ne babba, ya yi ƙarfin Wangarawa.
Mm. Na'am.
Da wannan rubutu da aluja tun Misira ya fito, tun zamanin sahabbai yake.
Mm. Cewa rubuta tawada alu da jattar wata.
Wurin aluja a dinga rubuta da wani a dinga rubuta shi haka, don tun lokacin Hajjaj bin Yusuf da ya ce a Qur'ani ɗigagga an ka fara haka.
A saƙafi. Mm.
In ku aka fara haka aka ce duk duniya ba ƙawata ƙasar Hausa take da wannan, sai ko Morocco.
Na'am. Na'am.
Da ka je Morocco za ka ji Qur'ani su ma suna da wannan mai dan ja sama.
Eh, mai ja.
Kenan abin har a Bahaushe ce mai aluja.
Eh.
Kenan gabanin shi Bawangare akwai Qur'ani sai da ya buwai karatu.
Zuwan Wangarawa. Na'am. Na'am. To Allah ya gafarta malam.
Kana jina ko?
Eh, ban eh.
Suka zo ga harafi irin su ba, irin su ta, duk ba mu da matsala.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Amma da aka zo irin harfa irin su gha a ghainun, an ka ɗauki an gaili kafa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aka ɗauki irin su doki ne, an kai mai an gaili kafa.
Na'am.
Aka ɗauki a, muna da a, amma ainun ba mu da, an ka ɗauki ainun mai baki buɗe a ce mai am bakin wofi.
Na'am. Bakin wahi, na'am.
To kaga irin waɗannan abubuwa suna da yawa wasu Wangara suka taimaka wajen ba mu dama a Hausan da wannan baƙaƙe.
Na'am. Na'am. To Allah gafarta malam, ban katsi numfashinka ba. A taƙaice dai muna iya cewa Wangarawa Da suka shigo ƙasar Hausa ba sun kawo ma Bahaushe addinin Musulunci ba ne, amma sun jaddada addinin Musulunci, bi ma'ana sun yi gudunmawa, sun ƙarfafa ga yaɗuwa ta ƙasar Hausa.
Sun ƙarfafa shi.
To da wannan kuma muka kawo ƙarshen wannan halka. In Allah ya so ya yadda kuma za mu sake haɗuwa da masu kallon mu wani sati domin mu ci gaba tare da malamin mu Farfesa Ali Muhammad Bunza akan shigo addinin Musulunci a ƙasar Hausa da kuma irin ci gaban da aka samu Katsina da Kano da Zaria da sauran sassan ƙasar Hausa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya hikimar da Allah ya mana bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.